Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa an baiwa Aminu Ado sarautar Bichi. Wasu majiyoyi masu ƙarfi daga gidan sarautar Kano da kuma gwamnatin jihar sun tabbatarwa BBC cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa Aminu Ado Bayero sarautar ɗaya daga cikin sababbin masarautun da aka ƙirƙiro a birnin Kano. An baiwa ɗan marigayi Sarki Ado Bayero sarautar Bichi a ranar Juma'an nan. Wani na kusa da sabon sarkin Bichin da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya tabbatarwa da BBC lamarin, ya kuma ce tuni Aminu Bayeron ya karɓi sarautar. Mai Martaba Sabon Sarkin Bichin ne shi ne Wamban Kano a yanzu, kuma yana ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan marigayi Ado Bayero. Nan gaba ne dai ake sa ran za a sanar da naɗin nasa. Wasu bayanai dai sun nuna cewa tuni 'yan gidan sarautar Kano suka yi ta kamun ƙafa a wajen gwamna don ganin an naɗa su sarautar. A ranar Laraba ne Gwamna Ganduje ya sanya hannu kan dokar da Majalisar Dokokin Jihar ta gabatar a ranar Litinin ta neman ƙara yawan masarautun jihar. Lamarin dai ya janyo cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar baki ɗaya, ba ma Kano kawai ba. Wannan dai wani yunƙuri ne da ake dangantawa da ƙoƙarin rage ƙarfin ko karya lagon masarautar Kano. Haka zalika akwai waɗanda suke ganin hakan ba ya rasa nasaba da rashin jituwa da ake ganin akwai tsakanin gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje da kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya aikewa majalisar jihar ƙudurin buƙatar amincewa da sake ƙirƙirar wasu sabbin masarautu a jihar. Wasu majiyoyin cikin gida kuma na cewa akwai zargin da ake cewa hakan ba ya rasa nasaba da ɓangarancin da ake zargin cewa sarkin na nunawa a fannin siyasar jihar. Sai dai shugaban masu rinjaye na majalisar Kano Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce babu hannun ɓangaren zartarwa, buƙata ce kawai ta al'ummar waɗannan yankuna. Kusan shekaru 40 da suka gabata an taɓa ƙirƙirar sabbin masarautu a zamanin tsohon gwamna Abubakar Rimi, lokacin da aka samu saɓani tsakaninsa da marigayi Sarki Ado Bayero. Sai dai daga baya a shekara ta 1983 gwamnatin Sabo Bakin Zuwo ta tarwatsa waɗannan masarautu, inda aka haɗe dukkaninsu ƙarƙashin sarki guda. An jima dai ana yaɗa jita-jitar takun saƙa da ake ganin akwai tsakanin gwamnan mai ci da kuma Sarki Sunusi na biyu, abin da ya kai ga watannin baya aka ta yaɗa cewa zai tuɓe sarkin a cikin masarautar birnin Kano.